Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel ta mai albarka ta Take Abdallah, da muka saba kawo muku videos masu ilmantarwa gami da faɗakarwa. Kamar yadda kuka gani a title ɗin wannan bidiyo, bidiyon zai yi magana ne akan wato yadda za ka canza wa hotonka background. Kamar yadda kuka sani, akwai yanayin da zai zo mutum ya yi hoto a wato background ɗin da bai da kyau, ko kuma background ɗin da bai yi mai ba. To ko da a ce ko a ina ne, ko da a ce wajen ba shi da kyau, kowane irin background ne, in dai ka ɗauki hoto za ka iya cire wannan background ɗin ka saka kowane iri ne. Za ka iya saka background, misali ka ɗauko wani guri, misali kamar irin a ƙasar waje haka, kamar misali irin su China, kamar irin su Dubai, kamar irin su America. Za ka iya saka hoton wani guri wanda idan ka sa wannan hoto za a yi tunanin kamar ma a nan wajen ka ɗauki wannan hoto da ka canzawa background. Don haka kafin mu fara, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. To yanzu za mu je mu fara wannan bidiyo. Kan wayarka. Wanda insha Allah zan bar mana link ɗin wannan application guda biyu a description, sai kowa ya sauke shi a cikin wayarsa. Bayan ka gama sauke wannan application guda biyu, abin da ya rage za ka yi shine za ka zo ka shiga na farko. Wannan application na farko ba wani application ba ne illa background eraser. Wannan application ɗin, kamar yadda na gaya muku, zan bar muku link ɗinsa a description. To da kaza da ka zo wajen application ɗin, sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, bayan ka danna shi kamar haka, sai ga fuska na ya nuno maka kamar haka. To yanzu abin da zaka yi, zaka danna load a photo, zaka danna shi kamar haka. Yawwa, bayan ka danna shi zai nuno maka wato asalin wato ainihin hotunan da suke cikin wayarka. To bayan ya nuno maka hotunan da ke cikin wayarka, to sai ka zaɓi a ciki wane hoto ne kake so ka canza mai background. Misali ni bara in zaɓi wannan. To misali ina so in canza wa wannan hoton background ko ma wani ba shi ba, zan iya sa kowane irin hoto. Misali ko kamar wannan. Kowane kalar hoto za ka iya sakawa, amma bara in zaɓi wannan. Bayan ka zaɓa kawai sai ka danna alamar nan ta done. To a sanda ka zo nan gurin, kamar yadda kuke gani nan gurin, wato wannan na farko nan gurin shine wajen zoom, wato zoom, kai zooming ɗin a lokacin da ka zo za ka yi erasing ɗin hoto, za ka yi zooming ɗinsa domin ya baka dama ka yi wannan erasing ɗin ba tare da ka sha wahala ba. Sannan sai na biyu, wato repair. Wato repair shine idan ka samu wata matsala a erasing ɗin naka, to za ka yi amfani da repair domin ka goge wannan wato kuskuren da ka yi. Sai kuma wannan na uku shine wato manual, shine wanda za ka yi erasing ɗin da kanka, ka yi amfani da hannunka ka dinga controlling. Sannan kuma sai na uku, na huɗu kai, shine wannan wato magic. Shi kuma shine wanda za ka yi erasing ɗin cikin sauri, wanda ba da kanka za ka dinga controlling ba. To da gaba ɗaya za ka yi amfani da wannan method ɗin domin ka yi wato erasing ɗin wannan background ɗin na wannan hoton. Yanzu kamar yadda na gaya muku, bara mu fara erasing ɗin. Farkon za ka yi erasing, misali bara in sa magic. Kamar yadda kuke gani, gashi nan na fara erasing ɗin wannan hoto.
Yadda kuke gani, ba kamar manual ba. Wato haka za ka yi erasing ɗin kowane irin hoto. Sannan kuma idan hoton naka background ɗin ya yi kala sosai, za ka iya danna wannan alamar domin ka canza yanayin wato erasing ɗin da zai kasance. Kamar yadda kuke gani, gashi ya dawo black color. Sai ka yi wato misali ka yi erasing ɗinka a haka. To, kamar yadda kuke gani yanzu gashi wato na yi mistake. To kawai sai in danna repair. Kafin danna repair ɗin, zan iya yi wato zooming ɗin hoton. Kamar yadda kuke gani, na yi zooming ɗinsa, sai in danna repair. Sai in zo na goge wato abin da na yi ba daidai ba. Sai in zo na goge. Yau bayan na goge, kawai sai in koma kan wato magic ɗin, magic eraser. Yawwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan na riga na gama cire background ɗin wannan hoton, na riga na gama erasing ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, na mai da shi black color. To da zarar ka gama wannan erasing, kawai za ka danna alama ta done. Bayan ka danna alama ta done, sai ka danna alamar save. Yawwa, sannan kuma sai mu danna finish. To bayan mun gama wannan abu, shikenan, mun gama da wannan application ɗin. Yanzu za mu yi using da application na biyu, wanda shi ma in Allah ya yarda zan ba muku link ɗinsa a description kamar yadda na gaya muku tun a farko. Wannan application ba kowane application bane illa PixelLab. Zan zo shiga cikin application ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan, PixelLab shine wannan application ɗin. Sai in zo in danna shi kamar haka. Bayan na danna shi kamar haka, gashi nan yana tambaya ta in ci gaba akan aiki na da na yi a baya ko in cancel. Ko zan danna cancel. To bayan ya nuno min fuska kamar haka, sai na yi deleting ɗin wannan rubutu ta hanyar danna wato wannan alama ta delete. To kawai sai in danna alamar nan ta delete, na deleting. To yanzu kuma abin da ya rage, sai in danna wannan alama ta plus, ita ce wannan. Da zarar na danna ta, kamar yadda kuke gani, gashi nan ta nuno min fuska kamar haka. Yanzu abin da zan yi, sai in zo in shiga inda aka rubuta from gallery, nan gurin kenan. Yawwa, sai in danna shi kamar haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, da zarar na danna shi zai nuno min fuska kamar haka. To misali ina so in saka wannan hoton a wani background, misali bara in yi using da wannan background ɗin, sai in danna alama ta OK. Yanzu kuma sai in zo wato in ja wannan background domin ya cika wannan space kamar yadda kuke gani. Ina jan shi domin ya cika space ɗin. Bayan background ɗin ya min yadda nake so, sai in ƙara danna alama ta plus, sai in danna from gallery, sai in zo in ɗauko hoton nan da na yi erasing, wato shine wannan hoton na farko, wato wannan kenan. Kamar yadda kuke gani, ai ba background. To sai in zo in danna hoton kamar haka. Kamar yadda kuke gani, ga hoton ya zo ba tare da background ba. So kawai zan zo in saita shi ne yadda zai zamana cewa hoton ya dace a gurin, kuma sannan zai yi kamar wato wajen aka wato ainihin ɗauki hoton. Kawai za ka saita shi yadda zai yi kyau sosai. Yawwa, ina tunanin dai haka yayi.
To za ka iya canza ko wani baki duk wani background da kake so, ko ne kalar background ne ta wannan hanya. Bayan ka gama wannan abu, yanzu kawai za ka danna alama ta save ne, wato nan gurin kenan za ka danna shi domin kai save. Bayan ya nuno maka kamar haka, sai ka danna wato save as image. Bayan ya nuno maka haka, sai ka ce save to gallery. To da zarar ka yi haka, ka riga da ka yi saving ɗin wato wannan hoto kenan. Ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like.